Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, dandalin magoya bayan ƙwallon kafa ƙwarai da gaske za mu dangana ko shakka babu, domin mu tattauna da magoya baya daga sassa daban-daban waɗanda suka ba da ba'asi, musamman shirye-shiryen tunkaran wasa da Real Madrid take yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wasa na biyu kenan, tun da ka sani wasan farko sun dangana birnin London, filin wasa na Emirates, ƙungiyar ta Arsenal ta musu dukan wani kama. Bugun kyalli ci 3-0 shine abin da ƙungiyar ta Arsenal ta yi wa Real Madrid a wannan filin wasa. Shinkafa Declan Rice, kamar yadda yake bakin mutane daga sassa daban-daban a duniya, tabbas shine ya jika wannan aiki tunda ya zira kwallaye biyu. Laraba suka ce wai allati la tsakuwa biha wa la tsinta, sunan Declan Rice kenan saboda irin ƙwallayen da ya zira a ragar ƙungiyar. Basmati rice wanda ba a tsince ta ko na minti guda saboda tsaftanta da kuma nagartanta tare da gardin da take da shi a bakinta. Shine abin da ya faru da Real Madrid a wannan filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To me muke tsammani wasa na biyu da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi karan batta a wannan karan? A filin wasa na Santiago Bernabeu shine inda za a yi wannan karan batta tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. To mutumi na, yaya kake tunanin wannan wasan zai kasance? Na gana da magoya baya daga sassa daban-daban, har magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da tabbas na ba su dama sun ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su kara. Dan ka sani duk inda aka ce Real Madrid tana nan, manyan 'yan adawanta a duniyar ƙwallon kafa su ne magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To a wannan karan abin ya kasu kashi-kashi. Wasu magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona suna ganin ƙungiyar ta Real Madrid tana da gagarumin dama ƙwarai da gaske a wannan wasan. Wasu magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona ko suna ganin cewa kwanan Real Madrid ya riga da ya kare, an bisu nesa a wannan kara ko shakka babu tun a wasan farko. Malam, magana ta gaskiya shine wannan wasan akwai haɗari a cikin sanga maka. Mahukunta a cikin sansanin Real Madrid, 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suna da ƙwarin gwiwa na cewar wannan shine daidai lokacin da ya dace su ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma kuma kamar da na ga wani bayani a shafin Facebook, wani ya ce wai sai dai idan za su dawo da Cristiano Ronaldo da jerin 'yan wasa da suka buga ƙwallo tare da Ronaldo kafin ƙungiyar ta Real Madrid ta warware waɗannan ƙwallayen. Na zauna ne shiru ne tunani nake, kuma wataƙila maganar nasa akwai gaskiya a ciki. Amma kuma kafin Cristiano Ronaldo, Madrid ta dawo a wasanni bayan an zira mata ƙwallo, bayan Cristiano Ronaldo ta aikata haka, musamman wanda ta bayar Ronaldo akan idanmu. Mun sani ta yi wa Chelsea a filin wasa na Santiago Bernabeu. Mun sani Bayern Munich ma ta je an jika mata wannan aiki. Jerin kungiyoyi da dama in ka duba zaka gani, musamman ma Manchester City wanda ta kai kanta wannan fili 'yan daƙiƙoƙi kaɗan ne kafin ta samu nasarar dangana zagaye na gaba, Rodrigo ya jika musu aiki ko shakka babu. Ni dai tun wannan rana na sallama Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kada mu tsaya mai dogon bayani. A daidai wannan lokaci dole dandalin magoya bayan ƙwallon kafa za mu tsindama. Duk da akwai tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda suka ba da ba'asi ƙwarai da gaske a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa. Raul Gonzalez tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne wanda ya taka rawa wa Real Madrid, ya lashe kofuna da dama, gasar cin kofin zakaru ya lashe su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi dai shawara guda ɗaya ba 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid tare da magoya baya. Ya bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar tare da magoya bayan ƙungiyar ya kamata su imani ne kawai. Ya ce a daidai lokacin da kwanaki suke ƙara matsowa, imanin 'yan wasan ƙungiyar da kuma imaninsa na ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta warware waɗannan ƙwallaye ta dangana zagaye na gaba yana ƙaruwa ne. Ya ce tabbas haka bayani yake, tunda wasan yana matsowa dole imanin ku ya dinga ƙaruwa. A gefe guda wanda ba'asinsa ya ja hankali na shine Toni Kroos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya jingine takalman Salmur Zalida a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Toni Kroos a bayanin da ya bayyana cewa ya kamata Real Madrid ta dage mintuna 15 na farko ta yanke hukunci kan wannan karawa. Nake to ta ina hakan zai yiwu? Amma wannan ba dandali na ba ne, ni ka sani sai dai idan an zo faifan bidiyo na sharhi nake ba da ba'asi. Wannan dama ne ga magoya ba na su ba da ba'asin su a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa. Amma dole ne za mu karkare da ba'asi daga bakin Carlo Ancelotti kamun mu tsunduma ɓangaren magoya bayan ko shakka babu. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tabbatar da cewa Real Madrid za ta iya ƙoƙarinta na ganin ta warware waɗannan ƙwallaye. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da ta aikata haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ta aikata su bala adadin a gasar cin kofin zakaru. Don haka za su iya ƙoƙarin su tun daga mintin farko domin ganin cewa sun warware waɗannan ƙwallaye. Ya ce Real Madrid tana da nagarta da za ta iya aikata haka a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai.
Nace kai ne mai horaswa, ka san abin da kake ɗauke da shi, don haka ba za mu tsindima baki a cikin bayanin ka ba ko na minti guda. Amma shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na shafin kurra ƙwarai da gaske Buhari Lawan ya bayyana ƙwarin gwiwansa ƙarar a fili dangane da wannan wasa. Ya bayyana cewa tabbas suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewar ƙungiyar ta Real Madrid za ta warware wannan ƙwallaye, za kuma ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma Malam Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi. Buhari Lawan, muna sauraron ka.
Tsaye Buhari Lawan Muallim ke magana, shugaban magoya bayan Real Madrid na shafin kurra. Alhamdulillah, wasan mu na gaba da Arsenal insha Allah rabbi akwai alamun nasara. Kasancewar lokaci da dama kuma lokaci mai tsayi ban taɓa ganin irin wannan abu ya faru na ga confidence ba na ƙwarin gwiwa a gurin 'yan wasa da mahukunta a Real Madrid irin wannan lokacin ba. So dole mu nuna ƙwarin gwiwa mu, kuma dole mu fito kwamar kwarkwata mu domin mu zo mu ga mun casa la'anannu, mun bugi azzalumai insha Allah rabbi. Komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa, amma muna fatan nasara. Fatan nasara shine burin mu, kamar yadda kake gyara darajar a kowane lokaci, babu wanda za su iya aikata irin wannan abin al'adabi in ba mu ba. So kuma insha Allah rabbi ba za mu ba duniya kunya ba, za mu fito mu tabbatar da duniya cewa muna nan akan ganiyar mu kuma muna nan akan kadamin mu. Insha Allah rabbi za mu nasara wannan wasa kuma za mu fita da automatic qualifying insha Allah rabbi. Allah ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Ina kira ga magoya bayan Arsenal da idan sun ɗauki rashin nasara su yi haƙuri kuma su ara mana tiredan Kabiru domin mu yi rally da ita insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To ka dai ji Buhari Lawan bai dasa aya ba ko da minti guda akan sansanin ƙungiyar ta Real Madrid sai da ya dangana Arsenal har ma ya taba Kabiru direban tirela na ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ya ce za a ba su aran tirela su yi biki, kuma ya sha alwashin cewar ƙwarai da gaske ba abin da za su yi wa tirelan Kabiru direban tirela. Za su yanda suka karɓe ta ba za su lalata komai ba, haka za su daɗe ta. Shi kuwa nasa ɓangaren Kabiru direban tirela, tun da shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid ya taɓo shi, shi ma ba'asin da ya baya guda ɗaya ne, ya ce kawai za su ci gaba daga inda suka tsaya ne, saboda Real Madrid ba ta da tarihi a kansu ko na minti guda a wannan gasa na cin kofin zakaru, kamar yadda wannan wato ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal tabbatar. Ya ce mahasali ƙwallayen za su zira fiye da na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, har ma fiye da ƙwallayen da suka zira a wasan farko, dan yana tsammanin ƙwallo 5 ne a wannan karawa.
Lokaci da fatan kun yi lafiya. Sunana Kabir direban trailer. To wasan mu da Madrid dai kamar yadda kowa ke kallo, ko in ce kamar yadda duniya ke kallo, to inda aka tsaya nan za a dasa. Ka san an ce duk gidan da ka saba bi da hanyar da ka saba bi, to yan magana sun ce ba za ta bace maka ba. To Madrid dai kowa riga ya san daman can fil azal akwai reni tsakanin da su. To ko yanzu ma daɗa musu zan insha Allah ta'ala, dan ina tunanin ma kwallayen da muka ci gidanmu, to na san in Allah ya da muka je gidansu to kwallayen ma za su wuce haka, dan ina tunanin gidansu insha Allah kwallayen za su iya kai 5. Duk da dai mun ga kafar yaɗa labarai suna ta korafi akan bushin da za a Arsenal su shirya ma bushi na wulakanci. To wannan duk ba shi ba ne gaban mu insha Allah. Mu da mun riga mun saba da wannan bushe bushen a Premier League. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Na yunkura domin in samo ba'asi daga bakin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. Na masa uzuri kuma saboda ya tabbatar min da cewa baya jin daɗi a kwanakin baya bayan nan, wanda hakan yasa na ɗaga kafa na akan tutur na ƙyale shi domin ganin cewar mun masa adda Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya sa murmure daga wannan ƙalubale da ke fuskanta. Amma ka san a duk inda aka ce akwai shugaba, akwai mataimakansa, akwai kuma mutanensa gabas da yamma, kudu da arewa. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Yusuf ya ba da ba'asinsa kuma ya cike gurbin shugaban magoya bayan ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ya bulashi takobin cewar ƙungiyar ta wato Arsenal ko shakka ba shi da shi za ta samu tikitin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bai yi sara yana duba bakin gatari ba, ko kuma ya sara ya duba bakin gatarin ya san abin da Arsenal ta taka ne shi yasa ya wannan ba'asin. Shugaban sarkin yaƙin ƙungiyar ta Arsenal tabbas bari mu ji ba'asi daga bakin sa.
Sunana Yusuf, sarkin yaƙin Arsenal daga jihar Plateau. Wasanmu da Madrid insha Allah za mu qualify, kuma ina da yakinin akan hakan. Ina da kuma tabbaci. Ko da a ce ba za mu winning nasu a gidansu ba, to in Allah ya yarda mu za mu qualify din wasanmu kuma mu wuce gaba. In dai ba mu ci su ba, to ina da yakinin za mu yi draw in Allah ya yarda. Dan Madrid ba abin da za ta iya yi mana a Santiago Bernabeu. Ni Yusuf ina da yakini akan hakan.
Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma bai ɓata lokaci ba ƙwarai da gaskiya mai da martani ta hanyar da ya dace wa sarkin yaƙin ƙungiyar ta Arsenal. Dan shi kan fa ya tabbatar da cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba Emirates za ta zo ba, za ta je filin wasa na Santiago Bernabeu ne. Kuma a ba'asinsa ya ce ƙwarai da gaske a baya lokacin Arsenal tana Arsenal O2 ne ta jika wa ƙungiyar ta Real Madrid aiki, ba yanzu da take Emirates ba. To dan haka yana ganin cewa tabbas wasa zai sauya a filin wasa na Santiago, a nan ne za a bisu ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal a wannan gasa na cin kofin zakaru.
Manaziru Jarmajo, shugaba uban gayya uban tafiya. Kuna magana da sarkin yaƙin Real Madrid, maji daɗin kurra. Ina magana ne akan wasanmu da za mu buga in Allah ya kai mu ran Laraba. Ina kira da dukkan magoya bayan Real Madrid da babban murya mu haɗu a Santiago. Arsenal matanmu ne. Saboda yanzu ba lokacin O2 ba ne, lokacin Emirates ne. In Allah ya yarda za mu casa su ci 4-0 ko kuma ci 5-1. In Allah ya yarda ba za mu je karin lokaci ba ma. Za mu sallame su kawai su tattara kayan su Su koma inda suka saba komawa. Ko da ce Arsenal namu ne, amma in Allah ya daren Laraba ba sani ba sabo. Ina mika kuma dubun gaisuwa na ma dukkan magoya bayan Real Madrid na faɗin duniya. Up up Hala Madrid. Ku fito, ku fito, ku fito, kuna magana da sarkin yaki. Eh, in Allah ya yarda kuma zan fito da takobi mai baki dubu ran Laraba. Saboda ba sani ba sabo zan sassare kayukan yaran Arsenal nan. To ina mika dubun gaisuwa na. Mu haɗu a Santiago in Allah ya yarda, ni na yi gaba sai kun zo.
Sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fito ita ma ta ba da ba'asinta. Jamila Muhammad ta ce ƙwarai da gaske sun sani an girka musu shinkafa basmati a filin wasa na Emirates ƙwarai da gaske. To a Santiago Bernabeu ta ce su ma za su girka ƙungiyar ta Arsenal irin wannan shinkafa. Kai ba ma shinkafar zalla ba, har da kaza. Shinkafa kaza za su musu kenan ƙwarai da gaske kamar yadda ake a ƙasar Saudi Arabia. Waƙa a bakin mai ita yafi daɗi. Jamila Muhammad, bari mu ji ba'asinki a daidai wannan lokaci, sarauniyar ƙungiyar ta Real Madrid. Ka gane cewar Madrid sun fito gaba ɗaya ne ba all out kamar da Turawa suke faɗa. Shine abin da suka yi a shirin su na tunkaran wannan wasa ko shakka babu. Bari mu ji ba'asi daga sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci.
Eh, shinkafa ta samu kam dan shinkafa, amma fa in ka duba duka babu talent fa. Wallahi duka babu talent. In gaya maka irin wannan dai ce wanda ake nomawa yankin Zamfara da Sokoto, sai an tsinta tsakuwa gaskiya. Amma kar ka damu, ina ganin on 16 ne ko on 15 ne ma ko 14 ne za a ci basmati rice. Basmati za a dafa da chicken ma, in gaya ma da chicken. Ai mu ne fa, wallahi mu ne. Mu ne fa, ba tsoro sai mu jarumai iyalan Ancelotti, ba tsoro. Karka damu, kar ka damu, za su ga al'ajabi. Ba rice ba muna so aji muna, amma ba mu sa aka muna stew, a bari mu dafa musu basmati. Basmati muna da arziki, muna da capacity na dafa basmati, gasu damu. Na san su Alhaji Aliyu Sale Mahuta ana nan ana jira a ga yanda za mu yi. Kar ku damu, mu ne masu abin al'ajabu, mu kaɗai muka isa mu yi haka a Champions League duk tarihi. Idan ku akwai wata ƙungiyar to ta fito ta faɗa muna wace shekara ce.
A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Baban Humaira shi ma ya shigo domin ba da ba'asinsa ƙwarai da gaske a ɓangaren magoya bayan ƙwarai da gaske musamman na ƙungiyar ta Arsenal. Dan fashi a ba'asinsa cewa yi duk magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su kwantar da hankalinsu. Idan sun kwantar da hankalinsu su tafi kallon wannan wasan kamar sun shiga ɗakin matansu. Ƙarshen kwanciyar hankali kenan ba, musamman idan matarka tana son ka. Kar kuma in kuskura in ji wani ya ce bani da aure, wallahi sai ayyaki. Ba ma abin da ya dame ni. Amma bari ka ji ba'asi daga bakin Baban Humaira a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Akwai yan madar da muke tare da su, yara ne ma wayansu wanda tun da shekaru musamman kallon ban madar ma da Arsenal ba, sai yan dattawan su, sai dai yan kirinki da suke ta fama kirinkin cewar za su binne kan jakuna mun je gidansu, za a rufe inda za mu sha iska dai, za a ji duk za su zazzaga mana balabarai huɗu ma za su ci mu ma sun gama da mu waye da waye nan da suna tabar da su dai muna jin su. To gaskiya magana kamar yadda nake tare da su Kabir direban trailer, su jagora, su Malam Haruna, gaba ɗayan su ina ga musu kowanne kwanta da hankalinsa kuma ya je gidan kallo kamar ya shiga ɗakin matarsa. To kuma Santiago Bernabeu din ma ko a su ma za mu je su yadda muka shiga muka shigo a Emirates muka ci Islami lafiya kalau. To in Allah ya yarda can ma za mu je mu ci su ko tuwon din ne kawai lafiya kalau za mu fito abin mu. Eh, in Allah ya yarda za mu ci wasan mu hankalin mu kwance dan mu tafiyar nasarar kofi ma muke yi ma kawai ni ma Nazir tafiyar kofi ma muke yi kawai, dan ina ganin champion din ma na Arsenal ne, saboda tafiyar da take yi da take tana jogone jogone da faci da langa langa da dage dage duka dai. To amma dai gaskiyar magana muna tafiya da nasara, kuma ni majar gaskiyar magana ba mutanen da zan ɗau adawa ba ne ba ma in zurfafa musu ba, kamar wani wake da shinkafa na ne yadda ya ji kayan aiki kawai da salad da tumatiri, haka zan samu kawai ne awon gaba da shi na sha abuna na cinye abuna na sha ruwa insha Allah rabbi. Ni haka nake ji, ba abin da nake ji ni baban Umaira, kawai ina jin cewar na gama da wani kwandon madar kawai, tunda ni bindiga ta ce da harshashe na yanzu suna jikin su kawai, tunda sun ki su karasa da kansu, in je gidansu kuma igwa zan tashi gaba ɗayan tarwatsa su a gaban magabatan su. Yawa a gaban magabatan su zan ƙara dafa jalaf in ba su su ci su sha ruwa. Ma Nazir kawai jira nake dama kai ma akwai wani saƙon ka ina gamawa da su, in Allah yadda zaka je na kusan nan sai dai ka ji yif kamar tifa ta sauke kasa in Allah ya so yadda Allah shiga lamarin namu, Allah ya dafa. Na gode sosai.
A ɓangaren magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma Salisu Duniya na ƙungiyar ya shigo a daidai wannan lokaci, kuma ɓangaren magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya ɗauka a daidai wannan lokaci. Dan baya lashe takobin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci magana ya riga da ya kare. Sun yi ban kwana da wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, an riga an binne su. A ba a san sama cewa ya ƙwarai da gaske ta gama yi wa Real Madrid kyau a zira mata ƙwallaye biyu a wannan wasan a kore ta gida. Bari mu ji ba a daga bakin sa.
Wasan nan dai na wannan Real da su da Arsenal, insha Allah rabbi ina sa ran da in Allah ya da Arsenal za su zo su yi aikin da suka soma, za su je su karasa shi can Santiago. Sai dai kawai abin da nake tsoro shine in dai har Arsenal suka yarda Real ta sanya musu ƙwallo biyu kamun a je half time, to wallahi sun zama sori, ba ni fata haka nan. Amma in dai har suka yarda haka ta kasance da su ko, to gaskiya akwai damuwa, akwai kuma matsala. Sannan kuma mu wasan mu insha Allah rabbi mun riga mun karasa, kawai ida karasawa ne za mu jira bayar ko Inter ma ce kawai kila za ta wucewa insha Allah rabbi. Amma dai ina fatan faɗuwa ga Real insha Allah rabbi, haka dai nake musu fata.
Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ba na yi dogon bayani dangane da wannan kara ƙwarai da gaske. Duk da ya lashe takobin cewar idan Real Madrid ta yi nasara akwai gagarumin sako a daidai wannan lokaci a wannan shafi, amma fa Ba'asin da ya bayar ya sha bamban da wannan bayanin, dan ba'asinsa ya tabbatar da cewa yana gani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci zai yi wuya a gare ta ta samu nasarar dangana zagaye na gaba, saboda idan ka dubi yanayin wasanninta, irin wahala da take sha wajen samun nasarori a wasanni shine abin da ya dame shi. Shugaban magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da bana, tabbas bara mu ji ba'asinka a daidai wannan gabar.
Gaskiya kan Real Madrid gaskiya wasan ta ba kyau. Ba lallai ne ta iya koran Arsenal ba. Saboda duk yawancin wasannin ta zaka ga tana sha da ƙyar, da ƙyar take sha. Da ƙyar take sha. Ga ta nan tana da 'yan wasa amma da ƙyar take sha. Kowane wasan ka lura wasan ta guda huɗu na ƙarshe wannan in ka kula da shi, wancan dai kawai dai sa'a dai ta buga na baya nan, amma ba lallai ne ta dace da nasara ba, kawai ta samu nasara ne kawai. Mu kuma mu da dattu muna yi ba zancen kaza kaza, muka mun riga mun tsallake. Ba wani eya ne da sauransu, magana dawo baya babu ita. Saboda in ka lura da yanayin wasan da muke bugawa dai gaskiya da wahala ce za mu iya komawa baya.
Ɗaukan fansa kalma ne wanda ƙwarai da gaske da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun yi amfani da shi a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa. Mai kwai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma amfani da wannan kalma a daidai lokacin da ƙungiyarsa take shirin tunkaran Arsenal a filin wasa na Santiago Bernabeu wasa na biyu. Mai kwai ya tabbatar da cewa za su ba duniya mamaki. In ba ku ba mamaki ba dai ku za ku sha mamaki, ɗayan biyu ne dama. Amma ga ba a fi daga bakin mai kwai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real.
Alhamdulillah. To tsakanin Allah, Haji Nazir, wasan Madrid da Arsenal wasa ne wanda duk yadda za a yi Madrid ta ɗauki fansa, mu mun san za mu ɗauki fansa da izinin Allah. Kuma kawai zan iya ce ma juyin wasa ne Arsenal ta samu sa'a akan Madrid ta yi mata wannan dukan. Amma insha Allah tunda Santiago za a je, to za mu yi masa rif. Wasa ne da muna alwashin insha Allah zai ba da mamaki. Ina tunanin za a samu wata 5-1 ko duk da yadda za a yi Madrid ta cire su, za ta cire su, saboda Madrid ba sa kowa bace a Champions League. Daga an ce ma an buga wannan tambar na Champions League, to zaka ji jikin su haɓari yake, su ga ya za su yi, ya za su yi. To wasa ne wanda duk ya wuce da ake tunanin shi. Su kansu sun ɗauki wasan da muhimmanci, saboda kusan tun da aka suka dawo daga Ingila ba wani magana da suke illa comeback, comeback, yadda za su yi su dawo cikin wasan. To mu kuma da yake mun riga team ɗinmu ne, mun san yadda muke kuma mun saba irin wannan comeback ɗin. To ga mu can mun dawo, insha Allah ma mu fara shirye-shiryen wasa da Paris Saint-Germain. Za mu dawo, ba wani tunanin komai, insha Allah za mu dawo cikin wasan, za a yi da mu wasa na gaba. Ina fatan Allah ya sa kingin wasannin mu na baya su mu samu nasara Copa del Rey da La Liga. Insha Allah duk wasan mu ne za mu ci shi da izinin Allah. Ina ma ƴan uwa da kowa kowa fatan alkhairi, sai Allah ba mu nasara a wasanninmu na gaba.
A nasa ɓangaren, Isa Muhammad wanda yake ƙasar Turkiya, shi ma mutanen ƙungiyar ta Real Madrid, shi ko bayaninsa ya sha bamban ne da na buga bayan ƙungiyar ta Real Madrid da yawansu, saboda ba'asin da ya bayar ya tabbatar da cewa fa gaskiya yanzu kam ta riga ta faru ta ƙare, an riga an kwantar da Real Madrid, an bisne ta a wannan gasa na cin kofin zakaru. Abin ya bani mamaki, amma kuma bai bani mamaki ba, saboda a cikin bayanin nasa ya bayyana cewa 'yan wasan Real Madrid ba su da wannan zuciyan. Ka gane a ya ce ba su da zuciyar da za su iya warware waɗannan ƙwallayen har su samu nasara a cikin wannan karawa. Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, gare ka.
Ai oga, masu cewa wai Madrid za su dawo, to mun san dai ikon Allah ba, amma ni Madrid tun a first leg 3-0 is not easy ba. Ku ce wai za ku zo ku ci Arsenal, wai har sai ka ce ku Barcelona ne. Barcelona ne za su iya wannan abu, amma Madrid ni dai ban ga dai zuciyar da za a yi wannan abu ba gaskiya, I don't think. Amma dai ban sani ba, amma dai gaskiya ba wannan zuciya. Kawai Madrid sai hakura kawai, next season kawai su dawo Champions League. Amma dai wannan season din sun fita, they are out.
A yankin ƙungiyar ta Real Madrid kuma, idan muka dangana yankin ƙasar Libya a daidai wannan lokaci, akwai mamamu wanda ya kasance mataimakin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wato wannan ƙasa ta Libya. Ya ba da nasa bayanin ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, ya ce tabbas sun sha kashi. Ya sun sha kashi ko shakka babu, amma wannan wasa na biyu wasa ne wanda akwai sauran rikici a cikinsa, kuma yana ganin cewa tabbas za su iya samun nasara a wannan karawa, shi yasa ya fito domin ya ba da ba'asi a daidai lokacin da kungiyarsa take shirin tunkaran wannan wasa na biyu. Mamamu, bara mu ji bayani daga gare ka a daidai wannan lokaci.
Ba a komai dai mun sha duka, amma kuma kowa ya sani Champions League, zakaran Turai, kowa ya sani mu Madrid sai dai wani ikon Allah. Ni yanzu ma a raina ina ji a Santiago za mu raba gardama da su. Muna jiro gidanmu, muna alfahari da gidanmu, kuma muna alfahari da yan wasanmu. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Daga nan ma ni matasa duka nan a Libya Tripoli na gaya ma kowa, na ce insha Allah za mu doke Arsenal a gidanmu Santiago.
Ibrahim Dawakin Dakata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shi ko jan hankali ya ko shakka babu. Ya ja hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da harkar ƙwallon kafa gabaki ɗaya, tare da jan hankalinsu dangane da wannan karawa. Wanda wannan ba'asi nasa ba'asi ne mai matuƙar tasiri ƙwarai da gaske domin ya tunatar da mutane menene ma harkar ƙwallon kafa.
Ibrahim Dawakin daga ta yi cikakken bayani tare da ba da ba'asinsa ƙwarai da gaske a daidai lokacin da Real Madrid take shirin tunkaran wannan wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Arsenal, a wannan gasa.
Wasa kamar na shan labarai daga Kurra, amma dai kawai ne abin da na ɗauka ƙwallon kafa wa mai kyakkyawan tunani shine ka ɗauka cewa duk team ɗin da kake so za ku yi losing tare, kuma za ku yi nasara tare, kuma za ku yi happiness ɗinku na murna tare. Wannan shi na ɗauka. Ta iya yiwuwa Madrid su yi winning, ta iya yiwuwa ba mu yi winning ba. Idan mun yi winning, to game ne ya so mu muka winning. Idan kuma mun yi rashin nasara, to dama tun daga farkon season ɗin nan inda mun gaya kan gaskiya, duba da irin 'yan wasan da suka tafi ba kuma ba a mai gurbin su ba, duk wasan da za ka ga mun tafi da shi za ka gan shi muna yin shi ne a cikin ƙalubale. So damuwar mu ba ma so mu gaya kan gaskiya. Taxes din da ake yanzu a football, Ancelotti ba shi da shi, kuma 'yan wasan da yake buƙata a kama, ko da an kama su din, a irin wannan yanayin da ake ciki bai iya buga wannan abun. Gogewa da kwarewar 'yan wasan mu ne yasa muke nasara a wasanni da yawa, ba wai dan bal din tana son mu ba. Ba mu da kayan aikin da za a ce yanzu bal za ta so mu gaskiya. Magana ta domin Allah, bayan da za a defendu a ce duk wasa za a jefa mana bal 1 2 3, bal 1 2 3, wai kai tunanin za ka yi nasara. Kamar yadda Nazir Jarmajo ya sha faɗa, a striker su suke ci maka kofi, defendu kuma su suke kare maka, su suke baka nasara. Wannan abin haka yake. To in ka kalli ba Madrid yanzu, babu wani defender za ka yi daga hannu ka ce wannan shine, ko da shi Rodrigo za ka cewar duk gajiya ta nuna yan wasan. Na farko misali Bellingham akwai gajiya a jikin shi, Valverde haka, Vinicius kuma dama shiga deform din da yake gaskiya bal din ta dan sake shi, Rodrigo ma akwai gajiya a jikinsa. To wayannan mutanen su ne kamar zuciyar Madrid din. Defender kuma misali duk wanda zaka sa a gefen uku ko biyu, dama zaka cewar sai dai a sa shi a wajen da mai shi babu mai wannan position din. Saboda haka ni abin da nake kallo, idan mun yi nasara tare muka yi nasara, hala Madrid. Idan mun yi losing kuma tare muka yi losing, hala Madrid. Idan Allah ya sa gaban kai gaban ɗauko a wannan season din, to wannan shine ake cewa da Hausa ake cewa gidar dogo. Allah ya mana gidar dogo, mun tsira da wani abu. Ina muku fatan alkhairi, kowa ya ci gaba da sauraron Kurra. In dai dan tsabariyar labari ake so, to a zo Kurra TV. Ina ma fatan alkhairi, assalamu alaikum.
A cikin sansanin Real Madrid din har yanzu, Mubarak Bana na ƙungiyar ta Real Madrid shi ma ya shigo ya yi bayani dangane da karawar ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan gasa. Saboda shi bayaninsa da ya ga baki ɗaya ta karkare ne akan matakin cewar a baya matakin da aka san Real Madrid ba haka ba ne. A farkon lokacin da Real Madrid ta sha kashi a wannan filin wasa na Emirates, yana ganin cewar tabbas ƙungiyar ta Real Madrid tana da gagarumin dama na ganin cewar ta warware waɗannan ƙwallaye wasa na biyu, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ta Arsenal. A nasa ba a san fa kenan, amma yake bayan baki da magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, ta kowane sassa dangane da wannan wasa, shine abin da ya sake ganin tabbas nasara ga Real Madrid ba zai yi ba a wannan karawa. Yana ganin Madrid ta adabo da gasar, ta adabo da gasar, magana ya riga da ya kare. Ba su yi daga bakin Mubarak Bana na ƙungiyar ta Real Madrid shine abin da za mu saurara a halin yanzu.
Ni maganan gaskiya, wasanmu da Arsenal ina ganin kamar an riga da an cire mu. Maganan gaskiya. Ba wai bani da hope ba ne, a'a. Lokacin farko da aka yi wasan, ina ga ran Talata da ta wuce. A ranar gaskiya na sa hope za mu cire Arsenal idan suka zo Santiago, amma da na ga cika bakin yayi yawa, kowa da yaran Madrid da mutane da fans da kowa gani yake kamar za a ci Arsenal. To ni gaba ɗaya wannan abin ne ya kara abin nan gaba ɗaya ji nake kamar wasan ba zai yi ba, an riga da an cire mu. Ai na faɗa maka, rabo da a ci Arsenal ball huɗu tun 2022 ba zai taɓa yiwuwa ba, gaskiya ba zai yi ba. Kawai dai abin sa'a ne, amma dai muna da hope dai, idan muka yi sa'a kam alhamdulillah. Kawai Allah ya ba mu sa'a.
El Mu'az na ƙungiyar ta Real Madrid shi ma da ke ƙasar Saudi Arabia tabbas ya ba da bayani dangane da wannan wasa da Real Madrid take shirin murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shi damuwansa ɓangaren tsare baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne, wanda shi ma ya ce ba zai iya tuna lokaci na ƙarshe da aka zira ƙwallaye da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Bari ne mu ji bayani daga gare shi a daidai wannan lokaci mutanen ƙasar Saudi Arabia.
Dan saboda Arsenal tsaron bayan su yana da kyau, yan wasan su na baya suna tsarewa mai kyau gaskiya, kuma mu ba ma wasa yadda ya kamata. Ba zai yi a ce ba ma wasa yadda ya kamata ba a ce a wasa ɗaya kawai za mu zo mu ashe in dai muka yi haka a wasan Arsenal, dama iskanci ne kawai, yan wasan ba sa so su yi wasa ne kawai. Kawai suke bari ake mana abun da aka dama. Da a ce shekarar da ta wuce ne zan ce ina da yaƙinin Arsenal sun yi gida, amma wannan yadda muke wasa hakan nan, yau mu kai da kyar, gobe da kyar, kuma a ce wai a wasa ɗaya za mu zo mu buge Arsenal. Na yadda za a iya musu irin 2-0 nan ko dai makamancin haka, in ma ba a musu ba sun haye, za su haye da jibin goshi da wahala, dan in suka koma Ingila wallahi sai an musu ruwan dumi. Ni na imanin haka. Na barka lafiya, Malam Naziru.
Sani na kowa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma an bashi dama. Ya shigo cikin wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaskiya ba da bayani a daidai lokacin da Real Madrid din take shirin tunkaran Arsenal. Ya ce suna ta bayanin cewar tabbas zuwa filin wasa na Santiago Bernabeu kamar wani kabari ne za a je a ba su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce duk zancen banza ne. Real Madrid kwanan ya riga da ya kare a wannan gasa. Za a zira musu ƙwallaye, za kuma su yi adabo da wannan gasa, a cewar wato Sani na kowa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Eh to gaskiya ni abin da zan iya cewa, 'yan Madrid suna ta kiran ai za su zo Santiago, za su zo Santiago.
Za su zo kuma insha Allah za su fita lafiya. Eh, za su zo. Sun ce in suka shigo Santiago za su shigo kabari ne. To ina mai tabbatar maka zina idan Madrid ne za a yi. Eh, zina idan su ne za a yi fata fata kawai, ba wani kace na ci. Yawa magana da ka ji na yi maka ita ce kawai abin nan, ita ce kawai takamaimiyar magana. Eh, Madrid kawai ta hita, ta hita. Na je wani jita jita ana cewa Vini ya ce zai ci ƙwallo uku, Rodrigo uku, Mbappe shi ma ya ce zai ci uku. Su je su za a zuba ma wajen wata ƙwallo 11 ce ne suna lissafi ko a ina za su zara ta. Haba da Allah, raga Arsenal din wai. To dan Allah dan Annabi ka gaya musu in ma bacci suke yi su halka. Eh, Arsenal ba kan wallasa bace ba. Eh, a gaya musu. To idan haka nan a tabbatar musu da cewa babu abin da za su iya. Sun ce kofi nasu ne, ba nasu ba ne ba. Eh, kofi na baka ne. Eh, a gaya musu dan Allah. Arsenal za su zo su fata-fata da su insha Allah.
Nura Wailare ba'asi aka bashi dama ya bayar domin ganin cewar ya faɗi ra'ayinsa dangane da wasa da Arsenal da za ta murza da Real Madrid, amma ba a nan bayanin sai tsaya ba. Dan shi kan ya warware bayanai ne har ya kai ga matakin ɗaukan gasar cin kofin zakarin ya dangana wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya danka musu kofin, ya ce shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ya ce fa maganar comeback duk ba zai yi ba. Babu abin da zai yi wani maganar comeback, kuma Barcelona ita ce za ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Nura Wailare, bari mu ji ba'asi daga bakin ka tunda kai ƙwararren ɗan adawa ne, ko shakka babu kowa ya riga da ya sani a wannan shafi.
Sunana Nura Wailare. Akan wasan Arsenal da Madrid. Na ji suna ta surutai, suna ta cewa za su yi comeback, za su yi comeback, za su yi menene, za su yi menene. To comeback ka gaya musu ba zai yiwu ba. Ba ta yanda za a yi a cika 3-0 a ce wai ka ce za ka zo kai wani comeback ko kuma wani menene da menene, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ka gaya musu duk wani dan supporter Madrid ya shafa wa kansa ruwa, ya shafa wa kansa ruwa kawai. Wannan wasa an gama da shi, an gama da shi. Abin da yake so ya faru ba zai faru ba, ba zai faru ba. Duk abin da yake so ya faru ba zai faru ba. Arsenal ba kowane team ba, ba irin kowane team ba ne ba da suke wa comeback din. Arsenal ba kowane irin team ba ne da suke wa comeback. Arsenal masu gidansu ne, masu gidansu ne, ba su da record akan Arsenal. Ka faɗa musu ba su da record akan Arsenal kwata-kwata. Ni kuma game da wasana, dama na riga na gaya ma batun yanzu mun yi wannan maganganun da kai ya wuce so ya fi so nawa. Na riga na gaya ma bana kofunan nan duka na Barcelona ne, duka na Barcelona ne. A ban musu kayan su, a ban musu kayan su. Ina tuna shekarar 2015 fa, duk wani bayani da zan ma ina tuna wannan shekarar ne, saboda shekarar nan kawai ta zo mana ne a wani yanayi mai kyau wanda muka tsinci kamar duk wani dan supporter Barcelona ya ji farin ciki a shekarar nan, ya yi farin ciki. To wannan shekarar ma a haka ta zo mana, kuma a haka za a gan mu a ƙyale mu, kuma za mu ɗauki kofunan nan a gaban magoya makiya, a gaban makiya za mu ɗauke su. Dukkan kofunan a gaban makiya za mu ɗauke su. Ba dan yanzu mun ɗauki guda ɗaya gurin Madrid ba, haura guda ɗaya, to shi ɗin ma haka za su kalle mu su ƙyale mu su ban mana kofin mu. Yawwa, sunana Nura Wailare.
Jamilu Likoro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bai ɓata lokaci shi ma wajen ba da ba'asinsa a daidai lokacin da Real Madrid take ƙoƙarin karɓar bakuncin Arsenal a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ya bayyana cewa idan har Arsenal ta kuskura Real Madrid ta zura ƙwallo kafin hutun rabin lokaci, magana ya riga da ya ƙare. Za su bi su ne ƙungiyar ta Arsenal, za kuma su samu nasara a wannan kara kamar yadda ya bayyana. Jamilu Likoro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bara mu ji ba'asinka.
Mu game da wasan mu da Arsenal, ai kamar yadda dai kowa yake faɗa, mu haka za mu faɗa. Bal ɗaya muke buƙata mu fara sakawa. Muddin muka sa bal ɗaya ko a cikin minti 1 ko 2 ko 3 ko 5 daga nan kafin a ji half time, muna buƙatar bal ɗaya ne kawai security. To magana ta riga ta ƙare. Za a buga bal, Madrid za su buga bal ɗin da ba su taɓa buga ba a this season. Ina gaya maka za a buga bal. Yawwa, Santiago ne daban take, iko ma ya isa. Kaga tsare-tsare suna tafiya daidai ne kamata da sauransu. Kuma gashi nan yau ma ya ƙaramin yara na 11 ne ma ina ganin ko Brentford kamar na 11 ne, kaga duro suke da su. Mutanen naka ma da kake ji da su Barcelona su ma kaga an aka samu aka yau suka yi. Shi yasa suka samu point guda uku. Insha Allah in kuma aka san har Madrid suka ci Barcelona an Arsenal suka fara samun bal ɗaya a raga, to lissafi ya canza kawai. Ni da kaina ma zarfa ciki na kawai na ajiye kawai, ba zan ma ci gaba kallon ba. Amma if Madrid mu muka fara sa bal a raga, wanda insha Allah bi iznillahi ta'ala muna fatan haka, da magana ta riga ta gare kawai insha Allah. Shinkafa kuma zai gane shinkafa ne shi wannan wanda ya raba mutane shinkafa, zai gane shinkafa ne. Bacci ma sai ya gare shi. Bacci ma mutane suke dakon tebur zuwa ƙwace su kasa ɗaukan premier shekara da shekaru, har su za su tsorata mu, har su za su tsorata mu dan mun saki jikin buga masa bala gidansa ba. Ha ba Allah, ha ba ma ina ai duk wannan ƙasar ba maka ya sha ruwan jikinsa tun ma kafin mu haɗu da su. Ganin sun sa na guda uku ne kawai yasa har suke samu bakin wani surutu, suna wani hayaniya, suna surutu da sauransu. Ina wani Arsenal, ina wani Madrid, fi sabilillahi in dai magana ake na buga wasan zakaran Turai, waye Arsenal? Iyayen gidansu ma mun gama da su. Mun maimaita akan Liverpool, mun maimaita akan Chelsea, mun maimaita akan Man City. Wani season biya haka aka dinga jabo mana Ingila mutum ukun nan da Man City da Ingila da Man City da Chelsea da Liverpool, amma duk mun sai ta sun koma balantana su ƙananan yara. Allah ya kiyaye Laraba.
Muhammad Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma a nasa ɓangaren ya ba da basi. Ya ce kai wasa fa bai ma ƙare ba ko na minti guda. Ya ce akwai sauran wasa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Na ce to rikici dai iya rikici shine kawai abin da za a faɗa a daidai wannan gabar. Ya ce akwai sauran ƙwallo. Muhammad Sani Finisha, bari mu ji ba'asin ka. Yawwa, ɗayan biyu dai ka sani, ko a doke ku ne ko ku doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko Arsenal da zai zagayen wasan kusa da na ƙarshe, ko Real Madrid ta ce.
Ba'asinka shine amma abin da za mu saurara a halin yanzu.
Sunana Muhammadu Sani Finisha. Kamar yadda muke gaya kuma za mu ci gaba da gaya, wannan wasa bata kare ba. Yawwa, wallahi wannan wasa insha Allah bata kare ba, kuma sai mun ba da mamaki, sai an yi abin za a tsammaci abin da ba a tsammani. Yawwa, dan wannan wasan tamkar ina ga tun da aka fara wata wasa ba a taɓa yin wasan da za mu tunanin za mu ɗau fansa, za mu nuna ma Arsenal cewa wannan cin da suka yi kuskure ne. Sai wannan wasan sai mun ɗau fansa insha Allah. Ba ci ɗaya ba, ba ci biyu ba, ba ci uku ba, mu ci biyar ma muke tunanin yi musu insha Rahman. Yawwa, saboda haka su sake lali. Mafi girman kuskuren su su ce za su so su tare mu, girman kuskuren su su sake fitowa, mu kuma za mu tare su. Yawwa, wannan a kansu za mu nuna musu mu ne Real Madrid, mu ne duniyar ƙwallo, mu ne masu Champions League 15, mu ne wa'inda muka fi kowanne, mu ne best club a duk duniya. Yawwa, wannan shine, dan haka su shirya.
Injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma ya fito domin ba da ba'asinsa dangane da wannan wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shi a nasa bayanin ya bayyana cewa duk ƙungiyar da ta iya ƙwallo in dai ta kama Real Madrid, magana ya riga da ya kare. Shi a nasa lissafin kuma tabbas abin da ya jaddada kenan a wannan kara, ya ce duk ƙungiyar da ta iya murza leda in Real Madrid ta shiga ninta, kwanan ƙungiyar ta wato Real Madrid ya riga ya kare. Ba a daga bakin injiniya shine abin da za mu saurara a halin yanzu ko shakka babu.
Lallai haka ne, ni dai abin da na sani a bana gaskiya, in dai ka iya ball ka ci Real Madrid. Wannan shine zahirin magana. In dai ka iya ball to guarantee ka ci Real Madrid. Ka gani da na kure ball yanzu na kama su biyar, shida ce take biyo baya, ni Barcelona kenan. Kamar yadda na gigita duniyar ƙwallo, ni da al'umma da yawa ma tumatumai da yawa sun sallama min akan jinjina kofin champion ɗin nan. Duk wani kofin da nake bugawa, ko kai in zaka gaya kanka gaskiya, dama kawai kofin nawa ne. Amma maganar Madrid za su yi wai za su yi comeback, za su yi wai, ni dai comeback din da na sani wani game ne. Amma guarantee din dai ka iya ball kawai cin Real Madrid za ka yi. Bana duk wani mutum da suka haɗu da shi, in dai sun iya ball kawai cin Madrid suke. Wannan shine zahirin magana, kar ma su yaudari kansu.
A matakin ƙungiyar ta Arsenal, Mudassir Muktar na ƙungiyar ta Arsenal ya dawo shi ma domin ba da bayani a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid take shirin tunkaran wannan wasa da wato Arsenal. Mudassir Muktar ya bayyana cewa magoya bayan Real Madrid suna gani kamar za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars ne. Suna ganin kamar Arsenal za ta zo ta bari Real Madrid din ta musu kace-kace ne yadda take so da doke sa wannan kara. Shi ne na ganin ba haka ba ne, kuma tabbas ya bayyana cewa su ɗan haɗu nan ne za su tabbatar wa Real Madrid cewa abin da suke tunani ba ma haka ba ne gabaki ɗaya.
Yan madar jijjin su muke. Su suna ganin kamar irin Kano Pillars za su haɗu da shi, za su haɗu da su su musu wannan can, sai faɗa suke 4-0 4-0 4-0, sakar karu ne kawai. Wani jin wani abu ne yake damunsa, ciwon hauka, sabon ciwon hauka ne yake damunsa da suke tunanin wai za su iya cin Arsenal ƙwallo huɗu, su kuma Arsenal kwanciya za su yi tsaya suna kallon su. Ai wannan labari suke, an cire su su haƙuri, an cire su suna ta wani cika baki, suna ta wasu maganganu. Amma dare su haƙuri, Arsenal sun cire su kawai, su yadda da haka kawai, eh, su tara gaba kawai. In kuma ba za su haƙura ba, shikenan, ga fili ga mai doki. Idan da rabon su je wurin bare-bare su sake ba mu penalty ko kuma su karɓi jan kati, shikenan.
A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United su ma shugaban magoya bayan ƙungiyar su IB ya shigo shi ma domin ba da bayani a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take shirin tunkarar wannan wasa. Shi ma ya raba kafa ne don cewa ya ɗayan biyu ne, ko Arsenal da zo ta sake doke Real Madrid ko Real Madrid ta yi nasara da gagarumin rinjaye a wannan wasa ko shakka babu. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United IB, ba za mu saurari ba a sanka a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum mutane da ɗaukaci na shafin Kurra gabaki ɗaya. Ina so ne amfani da wannan dama in yi jawabi akan wasan Arsenal da Real Madrid insha Allah. Gaskiya ni dai hasashe na a yanda nake gani. To a hasashe na a yanda nake gani gaskiya wasan nan kawai do or die ne kawai gaskiya, kowa zai iya samun nasara. Idan dai har Madrid za su yi nasara, to tabbas su ne za su yi qualify a wannan wasan. In kuma har ba za su yi nasara ba, saboda wannan wasan babu draw. In dai kuma ba za su yi nasara ba, to Arsenal ne za su yi winning. Ko Arsenal su ƙara yin winning ko kuma Madrid su ci ƙwallaye da yawa. Haka tashi a wannan wasan shine kawai nake ganin yanda wasan nan zai yi. Ni a gani na kenan.
To Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma ya shigo domin ba da ba'asi dangane da wannan kara. Duk da ya lashe takobin cewar ya jingine kallon ƙwallo saboda irin gwagwarmaya da Real Madrid take a wannan kakar. Amma babban wasa babban wasa ne. Ko ka jingine ko baka jingine ba, dole ka sani wannan wasan ya shiga cikin zuciyarka. Shi yasa na ja hankalinsa, na tattaro hankalinsa ga baki ɗaya domin ya shigo shi ma ya kuma ba da bayani a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta Real Madrid take shirin tunkarin wannan wasa. Ya ce fa harka ta riga ta lalace. Harka ta riga ta lalace a cewar Yahaya Muhammad na Real Madrid. Bara mu saurari bayani daga gare shi a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dai tsokaci na kan wasan nan da za mu fafata tsakaninmu da Arsenal na ranar Laraba. Zan iya cewa harka ta riga ta lalace. Hanyar ba kyau. To amma dai ka san ita an ce Madrid Madrid ce, inda ka ji sunan Madrid ya fito to gaskiya musamman ma a gasar zakarun nahiyar Turai. Tunda ka ga dai muna da guda 15 a kaf nahiyar Turai, babu wanda yake da shi, rabin ma wanda muke da shi babu. To a gasar zakaru muna taka rawa sosai daidai gwargwado, amma dai gaskiya wannan kakar ba ta mu bace ba. Dole sai mun yi haƙuri. Ni na ma already na daɗe da karaya akan wannan abu, amma dai Ka san ita dama an ce ƙwallo kamar mace ce da ciki, komai kan iya faruwa. Kuma gashi Madrid Madrid za mu iya yin daren al'ajabi, miracle su sauka sosai sosai. To Allah ba da sa'a.
Jamil B. Adam na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi ma an ba shi dama ƙwarai da gaske domin ya shigo ya ba da bayani dangane da wannan wasa da Real Madrid take shirin burza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shi ba a nasa ɓangaren cewa tabbas gasar cin kofin zakaru kowa ya sani, ka sani na sani, wannan gasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Amma fa ya bayyana cewar hayaniyan da magoya bayan Real Madrid suke domin ba da tsoro wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, a nan ne yake ganin akwai matsala. Amma duk da haka yana ganin tabbas ƙungiyar ta Real Madrid magana ya riga da ya kare, saboda sun sani a wannan kakar ba su da kayan aiki, shi yasa ma suke wannan hayaniyar. Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ba a san ka muke sauraro a daidai wannan lokaci.
Sunana Jamil B Adam mai Liverpool, da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Dangane da wasa na biyu da za a buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Arsenal a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Kowa ya sani gasar zakarun nahiyar Turai ta zama kamar mallakin Real Madrid ne. To amma bana da ke sun shiga wani yanayi na gashi nan dai, da idan suka je suka yi rashin nasara a cikin wasa, ba za su fito duniya suna yayata irin shirye-shiryen da suke ba a zagaye na biyu. Saboda sun yarda da kansu, suna da kayan aiki, sai dai su yi shirin su a ƙarƙashin ƙasa su dawo daga baya kawai, sai dai mutane su gani a ƙasa sun yi abin da suka saba. Su amma bana da ke ba su yarda da kansu ba, ba su da kayan aiki, ba su shirya ba. Shine suke wani dabarar yaƙi, suka fito suna ta yama ɗiɗi da irin shirye-shiryen da suke yi saboda su firgita 'yan wasan Arsenal. Sun ga yara ne ba su da gogewar da ya kamata, suna ta tsorata su, za mu yi muku kaza, mun yi kaza, mun shirya kaza, mun shirya kaza. Amma gaskiyar magana, duk wanda Arsenal ta ci shi ƙwallo uku da banza a wannan halin, zai wahala ya dawo cikin wasa har ya samu nasara. Allah ya sa mu dace, za mu zura ido mu ga abin da zai faru. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi a wannan shafi namu mai albarka. Nagode sosai.
To a ƙarshe kuwa Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, wanda ya kasance shine zakin kurra a daidai wannan lokaci, ya shigo domin ba da ba'asinsa a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu Real Madrid da Arsenal suke shirin tunkarar junansu. Ka san shi wannan ƙwararren ɗan adawa ne ko shakka babu. Ya shigo da zunzurutun adawa cikin bayanin, ya kuma bisu ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba tare da ɓata lokaci ba. Ai ɗan adawa ɗan adawa ne ko shakka babu. Amma bara mu ji ba'asansa a ƙarshe kafin kuma mu naɗe bayanai ƙwarai da gaske a dandalin magoya bayan ƙwallon kafa a wannan karan, kafin kuma mu shirya tunkaran wasan hamayya na El Clasico tsakanin Real Madrid da Barcelona. Su kaɗai za mu rabu da su su gwabza a junansu wannan karawa ƙwarai da gaske. Amma a wannan matakin, Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, gare ka.
Sunana Alhaji Aliyu Sale Gombe, magoyi bayan ƙwallon kafan Barcelona, duniyar ƙwallo, duk wanda bai gani ba, wanda bai iya ba ya zo ya koya. Insha Allah rabbi, kamar yadda muke bayyana muku yanzu kun gani kuma kun yadda La Liga tamu ce, Champions League namu ne, Copa del Rey namu ne. Da haka Madrid ba za su iya ba, Madrid sun lalace. Mun zo mun gaya wa Arsenal yadda za su yi su ci su, kuma Arsenal sun koya. Don haka Madrid su yi haƙuri, sun lalace, ba za su iya ba, sun zama gwanjo, sun zama tumatir akan tirela za a kai Lagos, sun zama dankali ɗan Hausa. Mai magana Aliyu Sale.
Tabbas a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan ɓangare na dandalin magoya bayan ƙwallon kafa. Ɓangare ne wanda an gwabza. Magoya baya sun shigo sun tafka muhawara kuma ƙwarai da gaske, kamar da ni alkawari, wasa na ƙarshe da za a fafata a gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin Real Madrid da Barcelona wasa ne wanda nan ma dole mu buɗe shafi wa magoya baya su shigo domin a ƙara gwabzawa. Amma a wannan matakin na ka ƙarshen wannan bayani a daidai wannan lokaci, sai mu tara faifan bidiyo na gaba insha Allah. Amma dai karawar Real Madrid da Arsenal wasa ne wanda za a ɗebi yan kallo a cikinsa. Ni nawa sharhi, ka jira sai faifan bidiyon ranar Laraba da safe insha Allah za ka ji bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa. Amma wannan matakin nake cewa mu kasance lafiya.